Abokin tarayya, kuma da wannan ne aka hore ni, kuma lalle ni ne farkon masu miƙa wuya akan wannan, ni ne masu farkon masu miƙa wuya. Haka Allah ya umarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗi wannan ainihin kalmomi na cikin wannan aya mai girma mai daraja. Mu sani ya ku bayin Allah, yana daga shirka a cikin sunayen Allah da siffofin Allah mutum ya yi aƙida ya ƙudurce cewa akwai wani abin halitta wanda ya siffanta da irin siffa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda akwai bayin Allah ko mutane mabiya wanda suke ba wani abin da suke bi irin siffa ta Allah da irin miza da ɗaukaka ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar mutum ya yi aƙida ya ɗauka ga zuciyar shi cewa akwai wani mutum wanda wannan mutumin ya san ilimin gaib, shi ma ya san abin da zai faru. Da yawa mutane sun yarda wasu sun san gaibi, shi yasa suke zuwa neman sa'a wajen su. Wasu na da malamai wanda ake ce ma masu malamai ne wanda na ba za su je su baka sa'a, wasu na da bokaye. To wannan aƙida ce ta kamar kaya da sun san gaibi, in za ka abu sai ka je su bincika masu diba maka. Wannan kafirci. Shi in ya san gaibin ya san sa'a, baya da za a yi zanna nan wannan sai kai ya baka sa'a, shi bai zai ya budo ta ba. Amma da yake mutane kwalwar ta zamo da kunan na kwalwa ce, za ka tar da mutum cikin dauɗa, cikin bukka, cikin tsumma, cikin wari, amma ka je kana kaskantar da kai waje ka, shi za ya baka sa'a ya gwada ma hanyar nemo arziki, kai kuma arzikin ne za ka kawo mashi. Amma kwalwar ta riga ta toshe saboda bi ma shedan, kuma shedan ya zama jagoran mutane. To wanda yake iddi'ai ta cewa yana da wata masaniya ta ilimin gaib, ya zo ya bincika ma, ya baka sa'a, ya gwada ma, to wannan ka ɗauke shi cewa ya san gaibi kamar yadda Allah ta'ala ya san gaibi. To wannan ainihin kafirci ne kuma shirka ne. Ko kuma mutum ya ɗauka cewa akwai wani mutum daga cikin halittun Allah, shi ma yana da dama, yana da iko akan wasu abubuwa, duk abin da yake so ya yi sai ya juya ya yi, ya ce i kaza kuma a yi, saboda yana da ƙarfin mulki da izinin shi ne, duk abin da yake so ba abin da ke gagara shi. San akwai wanda ake ce mawa ko malam gobe da nisa, ko kuma a ce yana aiki kamar yankan wuka, duk abin da ka je mai da buƙata shi kenan. To Allah shi kaɗai ke da irin wannan siffa, Allah ke da irin wannan siffa, ka bata ma ƙwaƙwalwa a zuguguta ka. To wannan shi ma a ce yana aiki ai kamar kun fa kun, yana aiki ne bainal kaf wa nun, kun fa kun, zamo sai abin ya zamo. To kuma wasu da yawa sun yarda da ire-iren wayannan mutane. To shi ma wannan nau'i ne na shirka, na kafirci. Allah shine kun fa kun, Allah shine ke da ikon ya ce abu ya zamo ya zamo. Amma an ka yadda akwai wani mai irin wannan, yana da sulta, yana da ƙarfi da ƙudura irin na Allah na kun fa kun, to shi ma wannan ainihin shirka ne, kafirci ne, ka ɗauki siffa Allah ka ba wani. Shi yasa ake son mutum ya san wa'annan a samu na tauhidi, ka san haƙƙi ne na Allah, da ka ɗauke shi ka ba wani, to abu ne fa wanda zai hidda ka daga ainihin musulunci, wanda duke wannan ya zamo mai shirka da Allah, kuma ya zamo maƙaryaci, kuma ya zamo ɓatacce mai ɓatar da mutane. Wanda da yawa mutane saboda san abun duniya, san duniya da muka sarkafa ma zukatanmu fiye da kima, da rashin gode ma Allah ga abin da Allah ya ba mu, shi yasa muke ta irin wannan haukan buɗa. Mutum sai ya rena abin da ke hannun shi. Mutum ya yi mutane da yawa, amma ba ya gani, gaba gaba da yake kallo, ya tara kaza, ya yi kaza, saboda ya ga wane yana da kaza, yana da kaza. To wannan haukan buɗai shi ke makantar mu da zuciya. Sai ga mutumin komi ma shi dai duk inda za ya samu dai ya samu, duk ma yadda kuɗi. Alhali kana iya ka samu kuɗaɗen ma baka san rayuwar taka ya zai za ta karewa ba, sai ka gama tarawa baka san yan watanni ne ma suka rage ma ba. Da a wanta kalar da duke shikenan ka gama tara ma wasu. Da haka ba abin da yake a ce mutum ya samu kyakkyawan imani da ayyuka na gari, mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Duniyar nan komin ka tara ta, ka tara ta, ka tara ta, in ba Allah ya taimake ka ba ka tara dukiya kai na aikin alkhairi da ita kana neman aljanna, to sai ka tara dukiya ta zama musiba da bala'i gare ka. Allah ka tsare. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa ka gaya masu qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya masu duk wani wanda ke sama da wanda ke ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka duk wanda za yi kurin ya san gaibi, Allah ya karyata shi. Allah ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Allah ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kuma mutane ba san yaushe ne za a tada su ba. Allah shine kadai ya san yaushe ne zai tashi alkiyama. Dan haka wannan duka isna ne ga aka samu tauhid, wanda mu mai da hankali mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko mu dogara ga Allah. Tauhidin rububiyya, mu san Allah shine ke kula da mu ya rene mu, dan haka mu bauta mai shi kadai. Kuma sannan kada mu yadda mu ɗauki haƙƙi na Allah da siffofin Allah mu ba wani ainihin ɗan adam. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da abin da muka karanta, Allah ya sa mu albarka a ciki. Kuskuren da kuma muka yi ko tuntuɓa harshe, muna roƙa Allah ta'ala Allah ya gafarta mu dukkan bukatun muna.